Da a ce ni ne kocin Sifaniya, ba zan tafi da ɗan wasa Lamine Yamal ba, in ji wani ɗan jarida na Sifaniya. Menene gaskiyar batu game da raunin ɗan wasa Kylian Mbappe, kuma yaushe zai dawo? Wasanni biyu na ƙarshe ba mu yi ƙoƙari ba, amma tabbas za mu da ƙarfin mu, in ji Mbappe. Batun zuwan Harry Kane Barcelona ƙara ƙarfi yake yi. Duk da Barca na so, akwai yiwuwar Rashford ka iya koma Ingila. Tsarin tafiyar lissafi ya tabbatar da cewa waɗannan su ne kanin labaran namu na yau. Like, comment da share da kuke a koda yaushe shi ya karfa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu gaggauta. Muna fatan za ku ci gaba da yin haka. Kamar da yadda lissafi ya zo daga jaridar Transfer Live News, lissafi ya tabbatar da cewa duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sa ido akan ɗan wasa Marcus Rashford, amma shakka babu ɗan wasan ka iya koma ƙasar Ingila. Dalili kwa shine Tottenham da Chelsea sun saka ido da kuma maƙudan kuɗaɗe domin ganin cewa sun mallaki ɗan wasan. Rahoto daga jaridar El Nacional ta bayyana batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona babu shakka akwai yiwuwa za ta ɗauko ɗan wasa Harry Kane daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Lissafi ya tabbatar da cewa ko da Barcelona ta ɗauki Kane, to tabbas ɗan wasa Robert Lewandowski zai kasance ɗan wasan da za a sabunta masa kwantiragi domin ɗan wasan ya kasance a second choice. Bi ma'ana striker ta na biyu, amma fa tabbas ana ganin cewa in dai hakan ta faru, to tabbas ɗan wasa Ferran Torres zai bar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin sai ta kasafin kuɗi. Rahoto daga jaridar El Nacional game da batu akan wasannin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gabatar na ƙarshe-ƙarshen nan. Tabbas ɗan wasa Kylian Mbappe ya fito ya bayani akan al'amarin, ya bayyana cewa wasa guda biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gabatar, shakka babu ba mu yi ƙoƙari ba, kuma tabbas mun san da haka. Dan wasan ya ƙara da cewa shakka babu bayan dawa daga break, bi ma'ana wasan ƙasa da ƙasa, tabbas za a ga canji, za mu kawo sauyi sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Game da batu akan raunin da ɗan wasan ya samu, wanda ake raɗe raɗin cewa shakka babu ɗan wasan zai yi jinya ta tsawon lokaci, a inda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa yanzu babban burinsu shine yaushe ɗan wasa Kylian Mbappe zai dawo. A inda ɗazu-ɗazun nan Fabrizio Romano ya bayyana batun cewa game da batu akan raunin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu a ankle ɗinsa, shakka babu ba wani rauni bane mai tsauri, tabbas ana tunanin cewa ɗan wasan ma zai kasance a wasan da za a fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche. Isaac Puto, wani ɗan jarida daga Sifaniya, ya bayyana batun cewa shakka babu da a ce ni ne kocin Sifaniya, kwata-kwata ba zan gayyaci ɗan wasa Lamine Yamal buga gasan kofin duniya ba. Dalili kwa shine abinda ɗan wasan yake yi kwata-kwata cin amana ne ga tawagar ƙasar. Mafi yiwuwa da a'ala shine ɗan wasan ya tattara kayansa ya koma Morocco, kamar yadda Isaac Puto ya bayyana, ɗaya daga cikin 'yan jaridan ƙasar Sifaniya. Amma menene ra'ayinku dangane da batu akan tsarin tafiyar lissafin? Kada dai a manta like, comment da share, shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙauta cikin gaggawa. Muna fatan za ku ci gaba da yin.